Barista S. Zubair, mu duba wani abu. A jihar Kaduna ana ganin an yi Muslim Christian, ina faɗa daidai. A kuma tarayya ana ganin an yi Muslim Muslim. To wasu na gunaguni, ya za a ce a jihar Kaduna a yi Musulmi Kirista, a kuma sama a ce kuma a yi Muslim Muslim? Wannan wani irin jirwaye mai kama da wanka ne a siyasa.
Ka san still dai abinda ka san mutanenmu an riga an yaudare mu, an cire kwanyen da ke kwakwalwarmu. Ka gane ko? Shi yasa kaga kabilanci na yare yana tasiri a mutanenmu. Shi yasa kaga kabilanci na addini yana tasiri a tsarinmu. Shi yasa kaga kabilanci na yanki mutane na yarda da shi sosai. Yanzu kamar kai kawai, sai wani Inyamuri ya ƙi ka wai don kai Bahaushe ne.
Ba dalili.
Akwai dalili don Allah? Eh, ko kuma kawai kai baka san wancan Ibibiyo ne, kuna hulɗar ku da shi, kawai sai kawai ka fara ƙin jinin shi wai don shi Kirista ne. Don Allah akwai dalili?
In ji wani barkwanci ya ce ba technology.
To, ina dalili? Ba dalili. Ka gani? Ko kuma kawai wani ya fito ya ce maka ai daga Bayelsa nake, ni Ijau ne. Don kana Bafulatani sai ka ce kana ƙin Ijau. Me dalilinka? Ba dalili. To amma yadda waɗanda suke shugabancin Najeriya haka suka wanke kwakwalenmu, sai suka ɗora mana. Yanzu a cikin kwakwalenmu gaba ɗaya, mafi yawanmu, kaga mun kai miliyan 200 ake cewa ko? Mun ma zarta. In mu 200 ne, wallahi 190 kwakwalenmu duk wankakku ne, ba komai ciki sai wawanci. Ka gani ko? To shi yasa 'yan siyasa, inda su suka kawo wannan tsarin, sai suke shigar da addini da ƙabilanci cikin siyasa. Amma ba wai suna nufin wai sun yarda da addini ba. A'a. Da yawansu ma ba sa sallah. Da yawansu ba sa zuwa church. Wallahi in kaga sun je church, don su ba da kuɗi ne a yaba.
Kamar lokacin Ana yaƙi na ana faɗa tsakanin Musulmi da Kirista, sai kaga wanda baya zuwa coci shi yake kashewa, wanda baya zuwa masallaci shi ya fi ciya.
Ka gane? Kwarai kuwa. Za ka ga ko in za su je church, za su riƙe rosary, su ma suna da carbi ai Kirista. Ana ce mashi rosary. Za ka ga sun riƙe suna shiga church, sai a ce ai chief ya zo. Yau za a samu donation a church. Za a nuna mashi wurin zama a Amma wallahi ba wai wani imani ke gare shi ba.
Na musamman.
Ya zo ne kawai ya ɗan nuna da ɗan abin da zai bayar. To haka ma musulmi, inda za ka wuni da ɗan siyasa ɗaya, na rantse ma da Allah, za ka yi mamaki yadda mu ake hura mana wuta mu yi sallah. Ka gane ko? Kuma sai ka iske can ga malaman ma zaune, wallahi ba za su ma tuna
Sai ka gama ana zaune da shugaban kungiyoyi manya-manya na malamai, amma ka ga gwamnan shi zai ba da sallah.
Ba za su Ko ya ba da sallah ko ma a mance da sallah. Sai an gama hidimar
Ai ce akwai mukutari, akwai dalili.
Ba sa yi. Su ba addini ke gaban su ba. Kuma don kana Bafulatani, kana tinƙaho da wani gwamna wai don shi Bafulatani ne, wallahi ɓata lokaci ne, ba ruwan shi da kai. Ka gane? ‘Ya'yansa kawai ke gaban shi. Kuma wallahi in yana da ɗan uwan shi, shine ɗan uwan shi gwamna ɗan Bayelsa. Kaga Ijau ne, to ya fi zama ɗan uwa gare shi da kai Bafulatani talaka. Ba abin da ya haɗa ku da shi. Shi a tunanin shi wallahi kai ba komai ba ne. Ka gane? Kuma ba wai Bahaushe kawai ba, har ƙabilun. Yanzu don kana kamar mu ce gwamnan jihar Benue ba Tibi ba ne? Wallahi ya fi kusancin shi ya fi ƙarfi da gwamnan Sokoto. Da ka zo wani talaka daga Boko ka ce kai Tibi ne, me ruwan shi da kai? Yanzu inda yara biyu za su je, a ce gwamnan Sokoto ya ce ranka shi daɗe, ya kira gwamnan Benue, ya ce mashi na ji akwai wani vacancy a Benue na Central Bank. Ina so ga ɗana nan ya zo daga Ingila, muna son a bashi guri. Sai kuma ga wani ɗan Benue ɗan boko. Ka san shi ya cancanci a ba ko?
Sosai.
Wallahi za a ba ɗan gwamnan Sokoto ne. To mutane ba su gane ba ne. Wannan Muslim Muslim ticket da aka yi a Kaduna lokacin El-Rufai, wallahi ko kusa da addini bai yi ba, kuma ba addini aka yi ba. Ba mun faɗa a nan zauren ba lokacin, kawai strategy, dabara ce na a ci zaɓe kawai. Ka gane? A kuma cire wasu waɗanda ake ganin makiya ne. Ka gane? Don kuma a ƙara farraka mutane. Ai an raba kan mutane. Ka ga fushin da Kiristan Kaduna suka yi.
Ko? Tunda har gwamna sun yi a Kaduna. Ba wai gaskiya wani addini ba ne. Bola Ahmad Tinubu ai ya so ya zama vice president a 2015.
Na'am.
Ko?
Na Muhammadu Buhari ba, marigayi.
Su Bukola Saraki lokacin yana neman sanata na Kwara Central, ya ce ma Muhammadu Buhari kada a yi Muslim Muslim ticket, saboda shi a addini ne a ran shi lokacin. Ka gane? Shi Bukola addini ne a ran shi.
Lokacin.
Eh, ya ce kada a yi Muslim Muslim ticket, saboda in aka yi Muslim Muslim ticket, yan uwanmu da muke zama da su waɗanda Kirista ne kuma suna da yawa a Najeriya, zai zama ba su da gurbi kenan a tsarin tafiyar ƙasa. Muhammadu Buhari kuma ya yarda da magana. Sai aka ce ma shi Ahmad Bola Tinubu ya kawo wanda zai mai gurbinsa. Shi ne ya ɗauko Osinbajo. Dama Osinbajo ya taɓa mashi attorney general. Ka gane ko?
Na'am.
Sai ya ɗauko shi aka bashi. Ba ma Kirista ba, shi ma pastor ne ma. Ka gani ko? Sai wannan abin duka da aka yi ba a sa addini ciki ba.
Na'am.
Wallahi kawai tsari ne na basira ko wani dabara na a ci zaɓe. Shi ne kawai. Ka gane ko?
Sosai.
An taɓa yin Christian Christian ticket, ba su ci ba ne kawai. Awolowo da zai tsaya zaɓe a 1979 ya ɗauki wani lauya ne, Mr. Philip ɗan Onitsha, ya zama mishi mataimaki. Kaga ba ma Christian Christian ticket ba, South South ticket aka yi.
Iyakaci kenan.
Ka gani? Awolowo ya ɗauko mutumin Anambra, su biyu, shi president ɗan Anambra da sun ci, shine vice. Ka gani? Nnamdi Azikiwe shi ma haka yayi a 1979. A 1983 ne dukansu biyun suka gyara. Ka gani? Saboda an ce masu wannan abin da suka yi bai dace ba. Kuma suna ganin Shehu Shagari ya yi zarra ne a kansu tunda ya ɗauko Inyamuri Kirista. Tsari ne kawai na a ci zaɓe. Amma bai da bai da alaƙa da Bai da alaƙa.
Ba dan aƙidar addinin ba.
Kaga Kiristan Kaduna abin ya ɓata masu rai. Ko? Ba su rayu ba?
Sun rayu.
Akwai abin da ya same su?
Babu.
Eh? Wanda zai arziki ya yi. Wanda yake da arziki in kaddaran Allah ne ya ƙare. A nan musulmin da aka yi Muslim Muslim ticket, dan Allah wani ci gaba muka samu? Eh? A Muslim Muslim ticket ɗin nan musulmi sun kai ƙarshen ƙarshe. Ai ƙarshe dai musulmi abinda za ka yi ana gani a san kai musulmi ne shine sallah. Ko? An taɓa yin sati ko 7 ba a sallar juma'a a Kaduna. A Muslim Muslim ticket. To me amfanin shi? Kaga ba addini ba ne. Mutane su riƙa gane cewar ana ruɗan mu ne da addini don a kawar da tunaninmu. Jihohi irin su Plateau ba ana Christian Christian ticket ba ne? Ba musulmi?
Ga irin su Taraba.
Akwai musulmi. A Taraba ka san musulmi su suka fi yawa? Ka san Taraba musulmi su suka fi yawa.
Na sani.
Amma musulmi tun da aka zo 1999 zuwa yanzu, musulmi ya yi gwamnan Taraba? Bai yi ba. Akwai lokacin ma da aka so a hana su mataimaki. Ka gani? Saboda an kaskantar da rayuwarsu ta yadda ba su da kuɗin da za su iya yaƙa su samu mukami. Tunda kuɗi ka san shine incentive.
Na'am.
Ka gani ko? A Taraba Krista ba su fi musulmi ba. To ka ɗauki Adamawa kuma. Adamawa ka san Krista sun fi yawa?
Haka da muke ciki.
Adamawa Krista sun fi yawa. Amma Krista ya taɓa gwamna banda Boni Haruna? Boni Haruna ya yi a zaɓe ne ko? An zaɓe shi a 2003 amma da goyon bayan suwa? Musulmi. Ko? Amma Krista sun fi yawa. Yanzu da musulmi da Kristan Adamawa, da musulmi da Kristan Taraba, har da musulmi da Kristan Plateau, menene addinin ya tsinana musu?
Babu.
Wani ci gaba suka samu? Suna cikin jihohin da talauci ya addabe su. Ko? Ka ɗauki Zamfara State. Zamfara nan ne dai ka san aka yi shari'a ko?
Haka.
Ai ya kamata a ce yanzu Zamfara ta kai Dubai in addini ake magana. Tunda shari'a shine kankat, ya yi zarra ma kowane irin tsarin shari'a a duniya. Ko? Amma ita ce jiha mafi talauci a Najeriya. Ba ma talauci ba, Akwai lokacin da za a rubuta JAMB, wannan jarabawa ta shiga jami'a. Na manta da shekara. Ka san cewar jihar Imo ta kawo mutum 3,000 ne ko da 400? Kar ka yi maganan Yarbawa. Ka san su ne iyayen boko.
Allazi boko.
Mu ɗauki Inyamurai kawai. Don muka kawo Yarbawa za a ga kamar to mu ba ma komai ma kenan. Imo ta kawo mutum 3,400 da za su rubuta JAMB. Jihar Yobe da Zamfara sun kawo mutanen da ba su kai 100 ba. Kuma ana son wai mu fuskanci ƙalubale iri ɗaya a tarayyar Najeriya. Zai yiwu? To yanzu wannan shari'an da aka yi a Zamfara, me amfanin shi? Me amfanin shi? Eh? Kaga ko gwamnoninmu da suka kawo shari'a ɗin nan a arewa, yanzu me amfanin shi? In kana zuwa shari'a court, kana ganin yadda ake shari'u, za ka ce to me yasa ma aka yi faɗa har aka rarraba kawunan mutane? Kuma irin shari'an da muke ɗin nan shi ake a Saudi Arabia, shi ake a Iran, shi ake a Pakistan, shi ake a Afghanistan. Su ne suke shari'a. Ai su sun ci gaba. To me yasa mu shari'ar mu kuma yake mai da mu baya? To kaga ba addini ba ne. Ka gane ko?
Haka.
Kawai ana kawo wasu dabaru ne sai a nuna ma mutane kamar addini ne ko kabila ko yanki don mutane su shiga. In suka shiga ai shikenan, to sai a samu abin da ake so. Amma masu mulki ba ruwansu da addini.
To Allah ya sa mu dace.
Mun gode ƙwarai, Allah shi ƙara zumunci.
Amin, amin.
Masha Allah.
Yawa.